Huɗubar Sheikh Nuruddin Sani game da matsanancin hali da aka tsinci kai na game da mawuyancin hali da aka tsinci kai na matsanancin talauci da hauhawar kayayyakin masarufi. Domin a halin da ake ciki yanzu an ce ana sayar da buhun masara, masara ba shinkafa ba, akan kuɗi kimanin naira 85,000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shinkafa ta fi ƙarfin talaka, masara ta fi ƙarfin talaka, gero, dawa sun fi ƙarfin talaka. Babu wani abinci da talaka zai sarrafa ya sassauci a ƙasar nan. Komai 'yan jari hujja sun bi sun kanannaɗe, suna ta tatsar kuɗaɗe daga jikin mutane. Hakikanin gaskiya, halin da muke ciki yanzu wani hali ne da za mu iya cewa 'yan kasuwa da 'yan jari hujja sun yi garkuwa da buƙatun mutane, suna kwashe tattalin arzikinsu. Ƙasa tana cikin halin da ya kamata a ce hukumomi su ji tsoron Allah subhanahu wataala, su samarwa da al'umma hanyoyin da za a samu sassauci. Babu hanya mafi kyau, mafi sauƙi sama da dawo da tallafin man fetur. Malam Nuruddin Sani ya yi tsokaci game da wannan yanayi da ake ciki, amma gabanin haka ya yi magana ne akan haƙuri da falalarsa da tanadin da Ubangiji subhanahu wataala ya yi wa masu haƙuri. Yana da matuƙar muhimmanci mu saurari wannan huɗuba ta Sheikh Nuruddin Sani.
Tunatarwa akan haƙuri, musamman lokacin da mutane suke cikin matsi, na daga cikin abin da zai ƙara musu kusanci ya zuwa ga Allah matuƙar suka yi aiki da ita. Saboda haka cikin wannan huɗuba tamu a yau tunatarwarmu akan haƙuri ne. Allah ta'ala ya yi umarni da haƙuri cikin littafinsa, kuma ya yi hani akan kishiyarsa. A cikin suratul Baqara Allah ta'ala yana cewa wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Allah ya ce ku nemi taimako ta hanyar sallah da kuma yin haƙuri. Sannan a wata ayar Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu ista'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirin. Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, ku nemi taimako da sallah da haƙuri. Lalle Allah yana tare da waɗanda suke haƙuri. Haka a ƙarshen suratu Ali Imran Allah ta'ala ya umarni da haƙuri, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu sabiru wa sabiru. Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, ku yi haƙuri kuma ku jure, wa rabitu kuma ku yi ribatsi, ma'ana ku tsare abin da yake na iyakokin musulmi ta yadda abokanan gaba ba za su cutar da su ba. Allah ta'ala ya ce wattaqullaha la'allakum tuflihun, kuma ku tsare dokokin Allah fatan za ku samu rabauta. Haka Allah ta'ala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa da yayi haƙuri, ya ce wasbir wa ma sabruka illa billah, ka yi haƙuri kuma sakamakon haƙurinka ba a wajen wani yake ba sai a wajen Allah. Wala tahzan alaihim, kada ka dinga yin baƙin ciki game da su. Wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun, kuma kada ka shiga cikin takura kan irin makircin da suke kullawa. Inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw wal ladhina hum muhsinun. Lalle Allah yana tare da waɗanda suka tsare dokokinsa kuma waɗanda suke kyautatawa suke bauta masa akan martaba ta ihsani. A wata aya kuma za mu ga Allah ta'ala ya yi umarni kan abin da yake ya yi hani kan abin da ke kishiyanta haƙuri, kamar yadda Allah ta'ala ya yi hani ga Annabi sallallahu alaihi wasallama akan haka cikin suratul Ahqaf. Allah ya ce wasbir fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, ka yi haƙuri kamar yadda ma'abota azama daga cikin manzanni suka yi haƙuri. Wala tasta'jil lahum, kada ka yi musu gaggawa. Gaggawa na daga cikin abin da yake kishiyanta haƙuri, shi yasa za mu ga Allah ta'ala ya yi hani a kai a cikin wannan aya. To haƙuri kamar yadda malamai suka ambata, akwai abin da ake yi da gangar jiki, kamar abin da mutum zai yi na jurewa ɗaukar abin da yake na wahala. Akwai kuma haƙurin da ake yi da zuciya. Haƙurin da ake yi da zuciya shi ma kuma iri-iri ne. Idan ya zama cewa misali mutum ya tsare zuciyarsa, ya yi kwantarol ɗin kansa, bai zakkewa abin da Allah ta'ala ya haramta ba game da abin da ya shafi sha'awarsa ta gabansa ko sha'awarsa ta cikinsa, to wannan haƙuri ne, amma a wajen malamai ana kiransa iffa. Idan mutum Ya danne fushi da ɓata masa da aka yi, wanda Allah ya yabi masu irin wannan da ya ce wal kazimin al ghaiza wal afina anin nas. Idan mutum ya irin wannan, to shi ma haƙuri ne, amma ana ce masa hilmu. Saboda haka shi haƙuri wanda ake yinsa da zuciya, sunayensa suna bambanta daga waje zuwa waje. Kuma ɗan adam a rayuwarsa yana tafiya akan yanayi guda biyu ne, hali guda biyu, ba zai iya fita zuwa ga hali na uku ba. Hali na farko shine ya dace ya samu abin da yake buƙata, ya dace da biyan bukatunsa, ya samu arziki, ya samu girma, ya samu lafiya, ya samu ilimi, ya samu kaza, ya samu kaza na daga dangin abubuwan da ɗan adam yana son su, ɗan adam yana sha'awarsu. To akwai kuma halin da yake kishiyantar wannan, shine mutum ya rasa abubuwan da yake buƙata, ko ba lafiya, ko akwai ƙarancin abin da ke shiga aljihunsa, ko babu aikin yi, ko kaza ko kaza, abubuwa waɗanda suke na irin wannan dangi. To a duk waɗannan halayen guda biyu wajibi ne akan mutum ya sifanta da haƙuri. Babu lokacin da wato haƙuri yake faɗuwa a kansa. Shi yasa Abdurrahman ibn Auf, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa an jarrabe mu da wato rashin samun, an jarrabe mu da rashin samun biyan buƙatu, ma'ana an jarrabe su da rashin lafiya, an jarrabe su da talauci, an jarrabe su da yaƙi, an jarrabe su da kaza, abubuwan da suke na addarra. Ya ce mun yi haƙuri, mun jure akan haka. Ya ce amma lokacin da aka jarrabe mu da samun biyan buƙata, aka jarrabe mu bisarra, ya zama an samu wadata, an samu dukiya, an samu lafiya, an samu ɗaukaka, sai ce ba mu iya yin haƙuri ba. Wato haƙuri lokacin da mutum yake cikin halin rashi ma har ya fi sauƙi, saboda lokacin da mutum yake cikin halin rashi dama babu yadda zai yi. Amma lokacin da yake da wani abu wanda Allah ya biya masa buƙatarsa, ga abin a hannunsa, a wannan lokacin ya fiye masa wahala ya yi haƙuri. Saboda abubuwa da yawa da Allah zai baiwa mutum na damammaki na daga ni'imomi, za ka ga ba kowa ne yake iya tsare wannan ni'ima ya amfani da ita cikin abin da Allah yake so ba. Mutum nawa ne Allah ya bashi lafiya, amma yana amfani da lafiyar don ya saba wa Allah. Mutum nawa ne Allah ya masa wadata, ya bashi abin duniya, amma yana amfani da abin da aka bashi na wadata kuma yana saba wa Allah. Saboda haka mutum ko da ya samu biyan bukatarsa ko ya samu kishiyarta, to wajibi ne a kansa ya zama mai haƙuri, domin wannan shine zai kai shi zuwa ga samun rabauta a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Malamai suna cewa haƙuri kashi uku ne. Akwai haƙuri da ake yi kan abin da ya shafi biyayya ga Allah, wato as-sabru ala ta'at, mutum yi haƙuri akan yabi Allah. Duk abin da aka ce wannan bin Allah ne, to sai ka wato tankwara zuciyarka, sai ka dage, sai ka yi haƙuri sannan za ka yi biyayya ga iyaye, yin sallah, kyautatawa maƙota, zama da mutane lafiya, duk wani abu da yake dangin aikin alheri da Allah ya yi umarni da shi, idan ka duba ba zai yiwu cikin sauƙi ba, sai mutum ya dage ya yi haƙuri sannan zai yi. Yanzu ka ga sallah, Allah ta'ala ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Allah ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka umarci iyalanka da su dinga yin sallah. Ba wai kai sallah kai akan kanka a matsayinka na mai gida ba, dama ai in ka kai matsayin mai gida ba a tunanin ka fasa yin sallah. Amma maganar gidanka ana sallah, ‘ya'yanka suna sallah, matarka tana sallah akan lokaci. Allah ta'ala sai ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wastabir alaiha. Wannan wastabir din wastabir ne asalinsa, ifta'il ne, wanda yake nuna tabbata akan sallah ba zai yi ba sai an cije, sai an dage. Shine ma'anar wastabir alaiha, bai ce wasbir kawai ba. Saboda haka sai mutum ya dage, sai ya cije, sannan zai iya yin duk wani abu da yake dangin abin da Allah ta'ala ya umarni da shi ne, cikin abin da yake na ibadu da Allah ta'ala yake so. Abubuwan da suke hana mutum ya haƙuri Kan bin Allah da yin haƙuri akan ɗa'a suna da yawa. Wani lokacin san jiki da kasala na hana mutum bin Allah, kamar a wajen sallah. Shi yasa zaka ga munafukai saboda san jikinsu kuma da cewa imaninsu ba na gaske ba ne ba, sallah ta ne musu wahala, kuma musamman sallar isha'i da sallar asuba. Wannan sallolin guda biyu a nan ake tantance ma'abota imani. Duk wanda kaga isha za ta yi ba zai yi ba har sai ya farka bayan sallar asuba. Asuba za ta zo ba zai yi ba har sai rana ta fito, wani lokacin ma ba zai yi ba gaba ɗaya. To alama ce cewa imaninsa rarakakke ne, in ma fa har da sauran imanin. Amma cewa cutar munafurci ta harbe shi, wannan babu shakka, saboda dama wannan ɗabi'ar munafukai ce, kamar yadda Allah ta'ala ya siffanta su da ita. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila as-salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Wani lokacin abin da yake hana mutum yin biyayya ga Allah, ya haƙuri kan yin biyayya ga Allah, shine ɗabi'ar rowa, kamar a wajen fitar da haƙƙin Allah a cikin dukiya, a wajen zakka. Mutum idan yana da rowa ba zai iya fitar da zakka ba. Shi yasa sai mutum ya saba wa kansa da yin kyauta kafin lokacin zakka yayi, ka dinga ɗan bayarwa, ka dinga ɗan yin kyauta. Hakan sai yasa idan lokacin zakka yayi ka iya fitarwa. Amma idan san abin duniya ya yi wa mutum yawa, to yana da wahala kuma ya iya fitar da haƙƙin Allah a cikin dukiyarsa. Wani lokacin ma abubuwan nan guda biyu sukan haɗu sai su hana mutum yin haƙuri wajen biyayya ga Allah. Ya zama ga kasala ga kuma ruwa, sai kaga ba zai iya yin biyayya ga Allah ba, kamar a aikin haji. Saboda aikin haji shi kuma ana yin sa ne da gangar jiki, akwai wahala, sannan kuma sai an sa kuɗi sannan za a yi. Shi sa ma Allah ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Ba wajibi ba ne ba akan kowa sai wanda yake da iko, wanda yake da guziri, wanda yake zai iya samu ya je zuwa ga ɗakin Allah a lokacin da ake yin wannan ibada. Saboda haka mutum ba zai iya tsayawa kan biyayya da ɗa'a ga Allah ba sai ya yi haƙuri. To kuma haka ma kishiyar ɗa'a ga Allah, wato kaucewa abubuwan da suke na maharim, abubuwan da Allah ya haramta, a nan ma mutum sai ya yi haƙuri, saboda ɗan adam an gina shi akan sha'awa, kuma wannan sha'awa tasa so da yawa takan rinjayi tunaninsa da hankalinsa. Abin da ya faru ga babanmu Annabi Adam alaihi salam, lokacin da Allah ya shigar da shi aljanna, aka ce ku ci daga cikin aljanna duk abin da kuke buƙata, kula minha ragadan haythu shi'tuma, amma aka yi istithna'i, to gaciya kan bishiya guda ɗaya, la taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Amma a ƙarshe sai da shaidan ya dilmiyar da Annabi Adam, sai da ya saba wa Allah saboda sha'awar da take tattare da shi. Allah fa ya ce da shi kada ya yi, amma shaidan sai ya ce da shi qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Ya rantse musu da Allah, ya ce nasiha nake muku, saboda cin wannan bishiyar a nan za a samu dawwaman mulki, za a samu mai mulkin la yabla, wato mulkin da karagarsa ba ta tafiya, ba ta ƙarewa. Saboda haka ya saba wa Allah saboda wannan zamarwar ta shaidan. To da haka ɗan adam yana buƙatar ya zama mai haƙuri kafin ya raba kansa daga dangin abubuwan da suke na saba wa Allah. To sannan sai abu na uku shine haƙuri akan almasa'ib ko al'aqdar, abin da aka wato abin da aka hukunta wa mutum, abin da aka ƙaddara wa mutum, ko musamman abin da aka ƙaddara wa mutum wanda yake ba wanda yake so ba, ba wanda yake na jin daɗi ba, wanda kuma babu yadda zai yi da shi. Allah ya jarrabi mutum da rashin lafiya, Allah ya jarrabi mutum da talauci, Allah ya jarrabi mutum da rashin wani masoyinsa, ɗan uwa ne, ƙani ne, yaya ne, baba ce, baba ne, wani wanda mutum yake so Allah ya jarrabe shi da rasa wannan, sai ya yi haƙuri akan haka. Saboda ba yadda ya iya yin haƙurin dan kawai a nan ne zai samu lada. Kuma yayin da abin ya faru yayin ne zai yi haƙuri, to a lokacin ne za a rubuta masa cikakken lada, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, innama sabru inda sadmatil ula.
Ana baiwa mutum ladan haƙuri ne yayin kaɗuwa a karan farko, sanda abin ya buge ka, ka ji zafin abin, to idan ka yi haƙuri, to sai Allah ya rubuta maka ladan masu haƙuri. Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda idan wata masifa ta afka musu sai su ce mu din na Allah ne kuma zuwa ga Allah za mu koma, saboda haka sai su yi haƙuri su manta da wannan abin. To sai a rubuta wa mutum lada a matsayin cewa ya shiga tawaga, ya shiga cikin zugar waɗanda suke masu haƙuri da Allah ta'ala ke yabansa a cikin maganganunsa cikin Alƙur'ani, wanda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma ya yabe su a cikin sunnarsa. Abin da ya shafi ƙaddara da abin da aka hukunta wa mutum yana daga cikin danginta, wanda kuma wajibi ne mutum ya haƙuri abin da zai gamu da shi na cutarwar mutane. Ba ka da iko ka hana mutane su cuce ka, kana ji kana gani mutane za su cuce ka, sai dai in sun cuce ka ka nemi haƙƙinka ko a wajen Allah ko ka nema a wajen mahukunta. Amma yanzu baka isa ka ce za ka zauna ba wanda zai cuce ka ba, ba ka da damar ka yi wannan. Saboda haka sai ka yi haƙuri, wannan kamar ababin ƙaddara ne. Kisa Allah ta'ala yake cewa latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira. Sai ce me? Wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Wato za a zage ka, za a ci mutuncinka, za a ƙwace dukiyarka, za a yi maka damfara, za a yi maka ha'inci. A ƙarshe in ka yi haƙuri to sai ka samu lada a wajen Allah kan wannan haƙuri da ka yi. Yana daga cikin irin abin da ake haƙuri a kansa wanda yake wannan dangi shine abin da za ka gani shugabanni suna yi na siyasosi waɗanda suke na tsawwala wa mutane, na tsananta musu. Ana yin abubuwan da suke na tsanani ƙwarai da gaske, ba yadda za ka yi, wannan ma ya shiga cikin babin abin da yake ƙaddara. Sai ka yi haƙuri sannan kuma ka dage wajen gina rayuwarka iyakai abin da za ka iya. In Allah ya baka wannan haƙurin ka gama samun komai. Manzon Allah ya faɗa a cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri yake cewa babu abin da ake baiwa mutum na wata kyauta wanda ya fi yalwa, wanda ya fi alheri sama da haƙuri. In an baka haƙuri an riga an baka komai. Saboda haka za ka iya jurewa ka saje da kowane yanayi, kuma ya zama manufarka shine ka tabbata akan abin da Allah yake so. Amma yanzu yana daga cikin abubuwan da suke masu haɗari, matasanmu irin yadda suka gaza haƙuri da yanayin da ake ciki, kuma suke shiga abubuwan da suke na halaka. Yanzu idan ka ɗauki gudun hijira da matasa suke yi a cikin unguwanni zuwa ko dai ƙasashen Turai ko wasu daga cikin ƙasashen Larabawa, wannan abu yana so ya zama annoba, kuma shugabanni ma kamar ba su san ana yi ba. Wanda kuma wallahi duk da a zahiri za ka ga nema wa kansu mafita suke yi, amma ba ƙaramin masifa ba ce ba ga ƙasa, ba ƙaramin masifa ba ce ba ga al'umma. A ce matsi da wato rashi da takura ya sa matasa wanda ba su mallaki hankalinsu ba suna gudu suna tserewa su bar inda aka haife su, su bar iyayensu, su bar mahaifarsu, su tafi wani waje wanda yake majhul, wajen da ba su sani ba, saboda tunanin su rufa wa kansu asiri. Cikin unguwanni irin namu na masu ƙaramin ƙarfi za a ga matasa da gaske fita suke suna tafiya irin waɗannan wurare. Abubuwa ne da suke buƙatar lalle wanda Allah ya ba su shugabanci sai sun kalli waɗannan abubuwa. Kuma in ba su kalla ba, in ba su tsaya sun yi abin da ya kamata ba, to ai daɗinta gidan ba ɗaya ba ne ba. Ba zai yiwu kai abin da ka ga dama a nan kuma ka je duniya, ka je lahira kuma ka sha ba. In kai abin da ka ga dama a nan, in ka je lahira kuma walakir sai ya buge ka, kuma ba yadda ka iya, ba ka da ɗan sanda, ba ka da wato soja, ba ka da kowa. Tumakka za a yi iya abin da kai na gana wa mutane azaba, iya abin da kai na wasarere da haƙƙin al'umma, iya yadda za a gallaza maka. Saboda haka yana da kyau irin waɗannan abubuwa waɗanda suke shugabanni su dinga kallon su, kuma su san cewa barazana ce ga al'umma. Asali mutum ya fita daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa don neman arziki ba laifi ba ne ba, Allah ma ya halatta, inna ardi wasi'a fa iyaya fa'budun. To amma idan ya zama dalilin bar Da kuma yanayin barin da kuma waɗanda suke barin ya zama cewa ba a kan yadda ya kamata ba ne ba, to a nan matsalar take, kuma nan ne ake buƙatar gyara. Muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana gyara a cikin wannan ƙasa tamu. Allah ta'ala ya kawo mana wanda za su gyara, masu rusawa kuma Allah ya kawo mana da su, masu ɓatawa Allah ya kawo mana da su, masu gallazawa Allah ya kawo mana da su. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka mafiya kyau da siffofinka mafiya ɗaukaka. Ya Allah, ka ba mu damuna mai albarka.